Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 13 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kallonta yake tana kai kawo kafin ta tsaya, har yanzu hannayenta rawa suke, muryar tana rawa. Ta ce, baka tsorata da irin iya ruwan yarinyar nan ba? Waye aiko ta? Ina aka koya mata ruwa? Washin anya ma mutunci iyayenta da suka nuna halin koyin kula da kasancewarta tare da mu, su suka haife ta ko kuwa an saka su nunawa su suka haife ta ne? Raya ba ce ya ishe ki haka, za ki rufe min tabarmar kunya da hauka ne ko? Yau da wani abu ya same ta na sakakinki ko tsanarta da kika ɗora kanki ta dalilin ki na daban ko na meye ma, me zaki ce? Kina da bakin kare kanki ne ko zaki ce baki san lokacin ba? Da kin ja kala, da kin ja lokaci, da kin barta a aikin gani, amma kalli yanda kika ja sakacinki yanzu da wata iya ba shikenan ta rasa ranta ne garin sakakinki. Eh, da ba kanki kadai abin zai tsaya ba, hatta ni kaina sai an maka ni a kotu, ƙarshe gidan yari za a kai ni na sakacin da ne na baki amana akan 'ya'yan mutane. Nan fa ba filin daga ba ne, ba filin tsanar juna ba ne. Ke kin san yanzu aka fara, ina aka saka su ɗakin da jirgi yake, ya kike tunanin koyar da su aikin da yafi wannan sauri? Idan kin nuna iyayenta an faɗa musu ce su suka haife ta, mutanen unguwa da makarantar da ta yi da dogon takardun tarihin makarantun da ta yi da kawarta da ke kuka na jin ana bincikar ta, duka mugaye ne su ma da su aka tsara cin amanar ne ko me? Ina ganin ki canza tunaninki, ki dawo da kwakwalwarki daidai, ki saita kanki. Raya ba ce ya bar ta nan sai ya koma wajen kwamfuta da ƙara bincike akan lamarin Munira. Girgizar da jirgin ya yi da shi ya saka shi karewa jirgin kallo a lokacin da ya samu kafafuwansa a ƙasa a babban birnin garin mahaifinsa. Da sauri ya saka hular rigar sanyi da ake yi don kare kamanninsa don kar a gane shi, a yi masa ca gashi tafiyar ba za ta ce ba za gashi tafiyar ba za ta ce a kansu sai sun duba sun ga har da shi a cikin jirgin da ya kawo fasinja yau. Idanuwansa ne suka sauka kan wani dattijo yana tafiya a hankali, tafiya a irin idan ka sa kafafuwanka guda kafin ka ɗora ɗaya sai ka ɗauki lokaci. Da yanayin tafiyarsa zaka gane cewar a wahale yake yin ta. A hankali ya ɗan girgiza kansa ya juya ya fita. Kwata-kwata baya son ya ɓata lokacinsa. Tsaye da makekiyar motar da aka yi ne taxi a gabansa da bayanin inda za a ajiye shi. A hankali ya shiga jinginar da bayansa a jikin kujerar motar. Kafin a hankali ya ciro ɗan wani ƙaramin littafi ya buɗe shi yana kallon harufan da ya rubuta kamar haka. Ashe ko babu mutuwa tsufa ma aya ce. Rubutun ya kura a ido yana kallo kafin a hankali ya rufe sa shi a aljihun wandonsa. Ya ɗauki ƙaramar wayarsa ya danna kira ya kara a kunnensa. Tun jiya yake a sanye a hakan ya yi gajeriyar magana kafin ya mayar da wayar ya ajiye ta yana kallon titin na babban birnin Ingila suka karaso daidai wajen da yake son sauka. Budewa ya fita ya shiga makeken motar da aka zo ɗaukansa da ita, wadda wani soja ya buɗe masa mai sanye da kaki irin na masu gadin gidan sarauta. Mai taxi ɗin baki an gama yake son ganin waiwa ya ɗauko, sai dai ina yana kallo aka miko masa kuɗin da ya faɗa. Kafin kuma motocin suka bar wajen. A gajiye yake sai dai burinsa ya gan shi gashi a gaban mahaifinsa da mahaifiyarsa. Makeken falon ya sanya kafarsa wadda wani soja ya buɗe masa. Idanuwansa a lumshe sai dai dubansa yake kaiwa kan mahaifinsa. Sanyin falon ne yawa sosai, hakan yasa ya fara zarcewa wajen remote ɗin AC ya ɗauka duk ya rage su. A hankali ya karasa yana kallon kan mahaifin nasa da ba gashi ko ɗis. Daga lokacin da gashinsa ya fara zubewa daina barin komai ƙanƙantar gashi a kansa. Daga baya ma sai ya daina fitowa. Yana zamansa a waje.
Hannun da mahaifinsa ke miko masa ya bi da kallo kafin gabaki ɗayansa ya kai gwiwansa ƙasa ya kama hannayen mahaifin nasa. Yana kallon fuskarsa, hankali ya saka tasa fuskar a tafin hannayen mahaifin nasa. Ajiyar zuciya mahaifin nasa ya sauke cikin yaren Turanci. Ya ce, ya za ka kashe min sanyi ina shan daɗi na bayan ka san bana jure zafi? Ka bar ni na more kafin na je wajen da ban san shin yaya sanyin wajen yake ba. Ka bar ni dan Allah. Da sauri ya shiru da maganarsa sakamakon jin da ya rufe mai bakinsa. Ya kuma haye masa cinyarsa. A hankali ya ce, za ka karya ni ko? A hankali Hanji ya ɗago kansa yana kallon fuskar mahaifin nasa. Bai ɗauko kamarsa ba amma ya ɗauko yanda yake magana. Ƙaƙƙarfan jikinsa duk ya ɗauko shi. A hankali ya ce, ka daina faɗin irin haka. Mahaifinsa ya kama fuskarsa mai ɗauke da madaidaicin saje amma ba shi da gemu, ya ce, lokaci na ya zo yarona. Yaushe za ka yarda ka ɗauki haƙuri kamar yadda na ɗauka? Idanuwansa ya ƙara rintsewa, muryarsa can ciki ya ce, don ko a da ba ka son kanka kamar yadda nake son ka. Murmushi ya masa yana kallon sa kafin ya ƙara riƙe hannayensa, muryarsa can ciki ya ce, ya haƙuri. A hankali Hanji ya ɗora kansa a saman cinyarsa ya rintsa idanuwansa. Shin ya zai kwatanta rauninsa a gaban mahaifinsa? Ya zai kwatanta irin yadda yake jin zuciyarsa za ta tsaya sakamakon zafin da yake ji? Gashi a gabansa ya zo, sai dai ji yake a yanzu ya fi jin tamkar ba shi da laka a jikinsa. Ba shi da wani ƙarfi. Irin wannan yanayin yake gudu, san baya son fuskantar mahaifin nasa. Shi yasa yake gudun ya zo ya same shi. Idan sautin muryarsa ta fito yana gurza kuka, ai sai ya tsorata duk wani na kusa da shi. A hankali ya kara limshe idonsa sakamakon shashshekar kukanta da ya ji. Kafin ya ji motsinta a kusa da shi ta jawo kafaɗinsa. Tana hawaye, tana ka daina kuka haka ya isa. Duk da dauriyar mahaifin nasa, shi ma sai da ya share hawaye cike da ƙaunarsa a kasan zuciyarsa. Shi a yanzu zai iya rantsuwa cutarsa ta daina damunsa kamar irin yadda yaransa ke tsaye masa a zuciya da kuma matarsa. Hannunsa ya saka daga zaunen da yake janyo su jikinsa shi ma a hankali. Ya ce, sai nake ganin kamar muna so mu yi wa Allah butulci ne, ba ma gode masa bayan ku ne masu tsaron mutane, ku kasance masu tawakkali. Ajiyar zuciya Hanji ke saukewa kafin ya dago dubansa ya sauke a fuskokinsu. Dan murmushi ya yi irin mai ciwon nan, sannan ya dan saka su murmushin suma. Ya ce, kai jan mutum bai yi ba, kun ga yadda hancin ku yayi jajir kuwa? Dariya mahaifinsa ya saka mara sauti ƙasa-ƙasa, yana duka kafaɗarsa ya ce, kaga kai kaga yadda ka je mene? Alisa kan bata iya yin dariyar ba, sai kawai ta kara barkewa da kukanta, wanda ya saka Hanja tashi da sauri ya shiga tsakaninsu ya kama hannunta da na mahaifinsa. Hankali ya ce, ma kin ga abin da yasa bana zaunawa da ku, kin ga abin da ke tayar min da hankali kenan nake neman faɗa da shi muna tsere. Maya kike so na yi idan kina min kuka haka? Bana iya haƙuri da jure jin kukanki a kunne na. Dan Allah ki yi haƙuri, kin ji? Ki daina wannan kukan. Hankali ta rinka sassauta har ta daina kukan. Hakan ya saka ya sauke ajiyar zuciya yana dan murza hannayensu. Nawa ne suka warke masu irin ciwon nan? Shi likitan da ya faɗa haka ya san ranar mutuwarka ne? Ai bai sani ba. Ta dan fada fada abin sai ce, ba wannan zaka yi ka burge ni ba Anja. Abin da nake so da kai shine ka ajiye tukin jirgi. Kai direba ne, me aka yi aikin tuƙa mutane a lokacin da suke bacci suna shagalin su? Ka kuwa san irin darajar da ke tare da kai? Allah ne ya darajar da kai. Allah ne ya baka wannan, ya baka damar da za a yi maka biyayya. Kai zaka tuka kana barci ko kana farke. Kai zaka amsa kiranka duk lokacin da kai gyaran murya ko ka so, amma ina kana zaune kai ne ka zama abin gani ga kowa, kai ne ka zama abu mai arha ga kowa. Abin da nake so da kai, ka ajiye tukin jirgi, ka ajiye mata, ka samu mace ɗaya kwakwara da zaka iya zama da ita. Kai idan ka so ka ɗauki huɗu ka zuba a inda kake so Anja, ka nutsu ka ɗauki mulkin da yake naka ne, ka ja ragamar ƙasata. Hakan shine zai sa na je makwanci na cikin salama. Hanja ne ya cije leɓarsa na ƙasa kafin ya ɗago yana kallon sai ya ce, me a ciki dan ina tukin jirgi? Haramun ne dan ina ɗan sarki kar na yi tuƙi? Kai ka san bana son mulkin ƙasar ka.
Ka ba ɗan uwanka mana, ka mai da sarauta gidan ɗan uwanka, mene a ciki? Ko daga ƙasar nan muka fita zan yi yawon duniya da mamana da ba ta kyakkyawar kulawa da ya dace da ita. Alisa muryar ta a sanye ta ce, za ku fara ko faɗan ne za ku fara? Maimakon mu yi zaman lafiya ba za ku iya jimawa ba sai kun yi. Haba dan Allah, Hubbi, ba mun gama maganar aikinsa ba, ya kake so mu yi bayan aikin nan ya tashi ne yana haɗa haɗan abubuwansa. Lamarinsa da jirgi ya zama babban lamari mai ban mamaki. Shi ba za a ce jini ne ke bashi ke da shi ba ko aljanu ne suke bashi umarnin nan. Ka manta tun yana da shekara nawa ya gwada tuƙa jirgi? Ka manta irin faman da muka yi da shi a shekarar da ka hana shi tuƙa jirgi? Ina so mu fahimci juna, ba na son rigima don Allah. Ta ƙara shi magana muryar ta a sanye tana kallon su dukkan su kamar ba yanzu suka gama kukan ƙaunar juna ba shine har za su hau sama su faɗo akan rigimar da ba sa gajiya da yinta. Ajiyar zuciya Hanji ya sauke ya ƙara lalubo hannun mahaifinsa da shi ma jikinsa ya sanyi, muryarsa a sanye ce, ba mamaki ni da ake yi wa kallon mai lafiya na rigaye ka shiga kabari mahaifina. Kallon sa yayi da sauri, hakan ya sa Hanji sakar masa murmushi. Ya ce, mutuwa yanzu ta zama lafiya lau. Kaji an ce mutum ya mutu. Idan lokaci ya za a mutu ko da ba a shirya ba. Idan lokaci ya zo ko kana bacci ko kana farke dole ne a mutu. Balle kuma mu da muke hawa abin hawa. Yanzu kuwa Alisa ce ta masa kallo irin na tausaya mun. Irin ka tausaya mun ka daina maganar nan. Amma bai daina bai ci gaba da faɗin, mun kasance musulmai ne mu, hakan ya samu ka taki babbar sa'a a rayuwa ta imani da ɗaukan komai Allah ne ya kaddara mana. Saboda haka mu kasance masu yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Sai da ya musu nasiha sosai wadda ta sanya yadda jikinsu. Mahaifinsa ya sauke ajiyar zuciya yana kallon sa, su dukkaninsu kallon shi suke yi. Mahaifinsa ya haɗe hannayensa ya ce, laifukan bawa na aikata su a kowane motsinsa, sai dai ina istighfar a kowane motsin na. Babban laifi na Hanja shine na kasa hana ka babban zunubi a cikin zunubai. An ce idan mutum ya mutu in yaronsa na aikata laifi za a tashe shi a nuna masa. Shin yaya zan yi da tashi na da za a riƙa yi ana nuna min kai kana aikata zina? Idanuwansa ya lumshe cike da jin kunyar magana kafin a sanye ya ce, na san zan daina don ina ƙoƙarin son ganin na daina ne papa. Alisa ce ta sauke ajiyar zuciya tana mai kallon sa. Hanji ya haɗe hannayensa a hankali ya ce, zan daina aikata insha Allahu. Ba zan ɗauki alƙawarin na daina ba, amma zan kasance mai tuna nasihohinku a duk lokacin da hakan ya nufo ni, kuma zan tuna azaba da zan tara a kabarina. Insha Allahu zan daina. Murmushi Alisa ta yi tana jin sanyi har a kasan zuciyarta kafin ta miƙe ta nufi wajen tebul ɗin na gilas ta kunna esin don har zufa take. Ta dawo ta zauna suka ci gaba da tattaunawa. Can Hanja da ya bushi iska, a yanzu burina shine na zaga duniya da ku. Zan ɗebe ku mu tafi yawon ƙasashe da ku. Ina kuke son zuwa? Ina da ina? Murmushi mahaifinsa ya cike da jin daɗin irin yadda yake ƙara ɗauko jarumta yana yafawa kansa. Babban burina shine na ga aurenka, na biyu na je Saudiya na jima ina bauta, na uku na taka ƙasa Afirka na ga namun daji. Alisa na yar dariya kaɗan kaɗan ta ce, ƙwarai kuwa, ka kuma yi min alkawarin zaka kai ni na hau giwa ko? Shi ma da yanayi na farin ciki ya ce, i ban manta ba. Da kuma Hanja da ke kallon cike da ƙaunar iyayensa a sanyaye ganin ƙarfi da yaji su so suke su nuna masa sun fa sauka ba su da wata damuwa a ransu, kuma suna son su ga Afirka domin kuwa burinsu kullum suna gaya mai. A zuciyarsa yana ayyanawa ba arewa ba ko Kudus idan kafa na takawa zai kai su. A bayyane kuma ya ce, za mu fara shiga Afirka mu je ka ga dukkan abin da kake so. Akwai jirgin da zan ja nan da sati 3 zuwa Afirka. Insha Allah za mu je tare. Yanzu ku tashi mu yi sallah, lokaci yayi. Kwarai kuwa murnar ganin ka ya shashantar da mu, ba ma duba lokaci. Tashi suka yi suka je suka yi alwala cike da farin ciki domin gabatar da sallah. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.